Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Auren Dole na marubuciya Mufida Mu'azu, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna wannan channel tamu mai suna Mama Hanif subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Bayan awa 4 da ta farka, Ummi ce a gefenta, sai kuma Dalhat da ke tsaye a gaban gadon. Ummi ta ce, "Sannu Huda." Rufe ido ce saboda kunya. Dalhat ya ce, "Baki tambayi abin da kika haifa ba." Shiru ta, bata ce komai ba. Hannu ya saka ya ce yana shafa yaran da ke hannun Ummi. Ya ce, "Yara uku kika haifa, biyu mata ɗaya namiji." Huda dai bata ce komai ba. Ummi ta miƙa mata yaron da ke hannunta. Ƙin amsa ta wai tana jin kunya. Ummi ta miƙa wa Dalhat yaron ta ce, "Bari in tashi, na san ni kike jin kunya." Tana fita Dalhat ya dawo kusa da ita ya ɗora mata yaron a kan cinyarta. Ƙurawa yaron ido ta yi cikin so da ƙauna. Duka yaran ya ɗauko mata duk ta yi musu addu'a. Kallon su ta ce, "Amma yaran nan da kai suke kama." Dalhat ya ce, "A'a, da ke suke kama dai. Wani suna ka sa musu?" Huda ta tambaya. Dalhat ya ce, "Wani suna kike so a saka musu?" Huda ta ce, "Duk sunan da ka sanya musu, na san ba za ka zaɓa musu suna mara ma'ana ba." Ya yi murmushi tare da shafa kanta ya ce, "Masha Allah, Allah ya muku albarka." Amin ta amsa. Dalhat ya ce, "Namijin na sa masa Hibban, matan kuma Kausar da Wahida." Murmushi Huda ta ce, "Masha Allah, Allah ya raya mana su." Bayan awa ɗaya likita ya zo ya duba lafiyar ta ƙalau. Sannan ya sallame su. Tun kafin su dawo mutane suka fara zuwa barka. Dama sun yanke shawarar gidanta za a bar ta. Wata ƙanwar Hajiya za ta zo ta zauna da ita. Dalhat ya ji daɗin hakan don gidanta aka dawo da ita. Sumayya da Jidda suna zaune a gefenta. Sumayya ta ce, "Kin ga Allah ya amsa addu'ata. Har da ƙari ma." Huda ta yi murmushi ta ce, "Ai ke zan ba guda ɗaya, in ba Jidda ɗaya." Jidda ta ce, "Ai muna so, wannan babbar kyauta ce. Kin ga Sumayya ta samu ɗan zaman ɗaki." Dariya suka yi dukansu. Hibban ne ya fara kuka, Jidda ta miƙo mata shi don ta ba shi nono. Huda ta ce wallahi ba za ta ba shi ba, sai dai a ba shi madara. Ya cika tsotso da yawa. Sumayya ta ce, "Ai ko dole ki ba shi tunda babansa ya riga ya biya." Abu kamar wasa take ba shi. Husna da ke gefe zaune da laulayin cikin wata 2. Ta miƙe za ta fita, Sumayya ta ce, "Ina za ki je ana zaune ana hira?" Husna ta ce, "Kaina ke ciwo, zan je in ɗan kwanta ne." Huda ta ce, "Hmm, manya." Husna dai bata ce komai ba, ta yi tafiyar ta gidansu. Tana shiga ta faɗa Hajiya duk abin da ke faruwa. Ba jima da fitar Husna ba sai ga Hajiya ta shigo, sai faɗa take. Tun daga ƙofa tana shiga ɗakin ta amshi Hibban a wurin Jidda da ke kuka. Tana lallashinsa ta ajiye Huda a cinyarta. Ta ce ta bashi nono. Da ƙyar tana hawaye ta ciro nono ta bashi tana cije baki wai zafi yake mata. Ranar suna Dalhat rago huɗu ya yanka da sa guda ɗaya. Gida ya cika da mutane sai murna ake. Mai jego kuwa sai shiga da fita take cikin kaya na alfarma. Kayan suna ko da aka tara ba a magana saboda tsadarsu da yawansu. An yi suna lafiya, kowa ya watse. Bayan suna da wata 2 aka yi bikin Sumayya, lokacin Jidda da Husna da Raliya suna da wata 5 da aure. Bayan shekara 5 Huda na gani da Dalhat tare da 'yan ukunsu sun fito daga wata haɗaɗɗiyar mota. Haɗuwarta ita take bayyana tsadarsa, duk wanda ya gan sai ya ji sun burge shi, sun ƙara kyau da haske. Wani ƙaton supermarket suka shiga, duk inda suka bi kowa sai kallon su yake yi. Siyayya mai yawa suka yi sannan suka fito don komawa gida. Hibban ne ya ce, "Momi, don Allah kai mu gidan Hajiya." Kausar ta ce, "Mu dai gidan Ummi za mu." Huda ta ce, "To sai ku faɗa wa Daddy. Sai ku faɗa wa Daddy ai." Dalhat ya ce, "Babu inda za ku je ku bar mu. Tunda Momi ta ƙi ba mu wasu twins ɗin." Hararsa ta cikin wasa ta ce, "Ni ce ma zan ba kaina?" Dalhat ya ce, "Bari mu sauke su Hibban, insha Allahu yau za ki samu wani bebin." Murmushi kawai ta yi. Gidan su Huda suka nufa. Nan suka fara shiga, Hajiya da Alhaji duk suna falo. A ƙasa su Dalhat suka zauna, gaishe da iyayen nasu suka yi cikin girmamawa. Hibban yana zuwa ya haɗu da yaron Husna mai suna Alhaji, wato Abubakar, ana kiransa da Muhsin. Sai tsalle-tsalle suke yi. Abin da yake so kenan. Huda ta ce, "Hajiya, ina Husnan take?"
Hajiya ta ce ta je asibiti, kin san ta kusa haihuwa. Huda ta ce Allah ya raba lafiya, suka amsa da amin. Hajiya ta ce Huda, Allah ya sa dai ba ƙwayoyin hana ɗaukan ciki kike sha ba. Kunya ce ta kama Huda, ta dukar da kai ta ce ba na shan komai Hajiya, Allah ne bai kawo ba. Hajiya ta ce Allah ya kawo masu albarka. Daga nan suka yi musu sallama. Nan suka bar Hibban, gidan su Dala suka shiga. A nan suka tarar da Jidda da Raliya, kowa da yaranta biyu duk mata. Nan wasa ya kacame da su Kausar, dama abin da suke so kenan. Bayan sun gaisa da Ummi ne Huda ta dawo falo wurin su Jidda, sai hira suke yi. Jidda ta ce kin ga yayanki ya hana ni aiki, wai sai dai in yi business. Huda ta ce ni ma haka ai. Ta ce ni ma ai haka, ya za mu yi, sai haƙuri. Haka dai suka ci gaba da hirarsu har na ɗan wani lokaci Dalhat ya zo ya ɗauke ta ya bar su Wahida. Abu da Ummi sai albarka suke sa musu da fatan Allah ya shirya musu zuri'a. Sun koma gidansu da ke GRA cike da jin daɗin yadda iyayen suke musu addu'a. A falo suka zauna, Huda ta ɗauko musu lemo mai sanyi da kofuna guda biyu. Ta zuba musu lemo. Kusa da ita Dalhat ya dawo yana ba ta a baki. Ita ma tana baya har suka shanye. Dalhat ya kalle ta cikin so da ƙauna ya ce rabin raina, kin san wani abu kuwa? Girgiza kai ta alamar a'a. Murmushi ya ce duk sanda na kalle ki sai in ji nutsuwa. Sai nake ganin duk duniya ba wanda ya kai ni sa'ar samun mace ta gari. Gaskiya yi wa iyaye biyayya yana da matuƙar muhimmanci a wurin ɗa. Don a duniya ba wanda ya kai iyaye son ɗansu. Na haka ba za su taɓa zaɓa masa abin da zai cutar da shi ba. Duk ɗan da yake so ya ji daɗin rayuwar duniya, to ya bi Allah da manzansa, sannan ya yi wa iyayensa biyayya. Matuƙar ba saɓon Allah suka ce ya yi ba. Ko ba daɗi ya yi haƙuri, a gaba sai ya ga ribar biyayya da haƙurin da ya yi. Kin ga dai misali a kanmu. Rungume shi ta ce haka ne mijina, fata na Allah ya bar mu tare. Ni ma gani nake a duk duniya ba macen da ta fi ni sa'ar miji na gari. Godiya da fatan alkhairi ga iyayenmu, Allah ya saka musu da aljannar Firdausi. Dala ta ce amin. Ɗaga mata gira ya ce madam, to lokaci fa ya yi, mu je mu kwanta. Insha Allahu yau buƙatata za ta biya. Dariya ce ta tashi za ta gudu, nan suka fara zagayen falo, daga ƙarshe ya yi nasarar kama ta. Ɗaga ta ya cak tana dariya suka shige ɗaki.
To masu sauraron mu, alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen karatun wannan littafi namu mai suna Auren Dole. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba da ikon kammala wannan littafi na Auren Dole. Muna miƙa godiyanmu da jinjina ga marubuciyar wannan littafi, wato Mufida Mu'azu, bisa ƙoƙarin da ta yi na rubuta wannan littafi mai suna Auren Dole. Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, amin summa amin. Sannan a ƙarshe muna miƙa jinjinanmu da godiyanmu ga masoyanmu, ga masoyan wannan channel tamu mai suna Maman Hanif, wanda kullum ba sa gajiya da aiko mana saƙon gaisuwa da comment. Da fatan Allah ya saka da alkhairi kuma ya bar zumunci. A ƙarshe ni ma da kaina Mama Hanif ina miƙa gaisuwata ga wasu daga cikin masoyanmu wanda kullum ba sa gajiya da rubuto mana comment, kamar Rabi'atu Labashiya da kuma Rabi'a, ga Nawal Tahir, Zulfa'u Muhammad, Aisha Maina Waziri, ga kuma Maman Kebbi. Akwai Walida Nur da kuma Muna Abbas, ga Batul, Habiba Amin Muhammad, Fatima Yunusa, Ummu Hamad Ahmad, ga Muhammad Yakubu, Uzaifa Abdullahi da D. Jibril Danvele, da fatan na faɗi sunan daidai. Ga Akosiya da Fatima Yunusa. Dukkan waɗannan ina miƙa jinjina gare ku.
Da ma dukkan waɗanda ba su ji na ambaci sunanku ba, ba wai na manta da ku ba ne, ina matuƙar miƙa jinjina ta gare ku, lokaci ne bai ban na ambaci sunanku ba. A gaba insha Allahu zan miƙo saƙon gaisuwa ta gare ku, da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin.
Sai kun sake jin mu a lokaci na gaba ɗauke da wani littafin namu wanda zai nishaɗantar da ku, domin nishaɗin ku shi muke nema a koda yaushe. A huta lafiya.